Duk bayani wanda shugaban ƙasa General Tchiani ya yi, jawabi ne wanda labaruka ne wanda ya ba da dalilai cewa ga wurin da ke da kwai matsala kaza, ga wurin da ke da kwai kaza, ga wurin da ke da kwai kaza. Gwamnatocin da abin ya shafa su ne za su kare kansu wajen 'yan ƙasarsu, tunda mu abin da ya shahi mu Niger, mun sani babu wani abu da zai sa yau shugaban ƙasanmu ya hito ya gaya mu maganar da ba daidai ba ce. Bai da wata hujjar da zai gaya mun wata maganar da bai da ƙwaƙwarar hujja ko wata dalili. Kuma wannan da kyau duk 'yan Nijar su sani, yau babu wani abu da zai sa shugaba Tchiani ya hito ya gaya wata magana wadda ba haka ba ce. Mun saurari jawabi wanda shugaban ƙasa ya yi, wanda cikin wannan jawabin ya lurasar da 'yan ƙasa, kamar ya fahimtar da 'yan ƙasa abubuwa da dama, musamman ya ba 'yan ƙasa labari bisa kan magana ta tsaro, wanda ya bayyana ƙarar kan cewa barazana bisa kan magana tsaro fa yanzu akwai ta, kuma bayan barazana wadda take ta cikin gida, musamman abin da ya shahi abubuwa na asha wanda 'yan ta'adda ke yi, kuma ya bayyana cewa kusan abokan wa'annan 'yan ta'adda suna bi ta hanyoyin da ya kamata su bi na ganin cewa wannan matsala ta ƙara ƙamari cikin ƙasarmu. Kafin in dawo bisa kan kama abin da na fahimta bisa kan jawabin da shugaban ƙasa ya yi, jawabin da ya sanya kusan wa'ansu daga cikin al'umma, musamman 'yan uwanmu na arewacin Najeriya da hatta ma gwamnatinsu, wadda ita gwamnati lalle haƙƙinta ne ta kare kanta, amma mutane sun hito suna wa'ansu magana, wanda yana da kyau dukkan al'umma, mutane su yi jan hankali don duk wanda zai gayin wata magana ya gayi magana wadda take ta alheri, magana ta neman maslaha tsakanin dukkan waɗannan ƙasashen namu, musamman kiyaye duk abin da zai taɓa alaƙa wadda ta shahi ta al'umma ce. Alaƙa tsakanin, in na ɗauka musamman ƙasanmu, al'ummarmu ta Niger da kuma ma al'ummar da ke da kwai Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za ga kusan dukkan ƙabilunmu da ke da kwai nan su ne ke da kwai arewacin Najeriya. Kuma Allah ya yi dan yi mamu wata alaƙa wadda ba demokrasiya ta haɗa ta ba, ba turawan mulkin mallaka suka haɗa ta ba, ba gwamnatoci suka haɗa ta ba, Allah ne. Domin Allah ya yi kusan dukkan wannan al'ummanmu musulmi ne, kusan tun da mu na Niger, kusan ina cewa kashi 100% dukkanmu musulmi ne. Kenan mutane su kiyaye a yi duk magana wadda za ta taimaka wurin neman kawo sulhu da gyara. Domin alaƙanmu, ko ma Nijar yau ta hita da ECOWAS, ta haƙiƙa Nijar ta hita da ECOWAS bisa kan incinta da raɗinta, muna da dangantaka ta hanyar wasu ƙungiyoyi da suke haɗa mu muke tarayya tare da Najeriya, wanda su kaɗai kansu in muka tsaya kansu sun isa idan aka yi tahiya, tahiya ta gaskiya kuma tsakani da Allah. Duk bayani wanda shugaban ƙasa General Tchiani ya yi, jawabi ne wanda labaruka ne wanda ya ba da dalilai cewa ga wurin da ke da kwai matsala kaza, ga wurin da ke da kwai kaza, ga wurin da ke da kwai kaza. Yanzu gwamnatocin da abin ya shafa su ne za su kare kansu wajen 'yan ƙasarsu, tunda mu abin da ya shahi mu Niger, mun sani babu wani abu da zai sa yau shugaban ƙasanmu ya hito ya gaya mun maganar da ba daidai ba ce. Bai da wata hujjar da zai gaya mun wata maganar da bai da ƙwaƙwarar hujja ko wata dalili. Kuma wannan da kyau duk 'yan Nijar su sani, Yau babu wani abu da zai sa shugaba Tchiani ya hito ya gai wata magana wadda ba haka ba ce. Kenan ya rage ga wa'annan ƙasashe su kare kansu domin alaƙoƙinmu su tahi yadda suke kamar da, ya kasance muna haɗaka wurin tsare al'ummominmu da tsare dukkan kama talakawan ƙasanmu. Tunda babban abu mahi a'ala shine kare rayuwar al'umma da ci gaban al'umma. Don haka ina so kuma abin da ya shahe mu nan Niger, al'ummarmu duka mu gane. General Tchiani ya zaɓi hanya wadda take da wahala, hanya mai sarƙaƙiya, kuma hanya ma wadda take tare da haɗari. Wadda hanya ce wadda wasu cikin 'yan mazan jiya da suka zaɓa, babu irin abin da bata haddasa ba. Amma don haka ya zama wajibi mu yi tsaye duka mu ci gaba da sadaukar da duka wani gurinmu da wata gaugawanmu da duka mu tsaida duk wani abu don mu kalli ƙasanmu nan da shekara 100, ƙasanmu nan da shekara 50, domin ta kasance cikakkiyar ƙasa wadda take da inci mai mutunci. Kuma wannan yana samuwa bisa kan sadaukar da kanmu ga baki ɗaya da tsaida duk wani tunani na wani munahici da duka wani irin tunani na wanda ke ganin mutum in kai ba kai ba ne, duka ƙasa ta lalace ko komai lalace. Mulki ko ma ta wace hanya aka same shi, Allah ne ke ba da shi. Kenan dole mu yi tsaye a yau mu kama mashi ga baki ɗaya da addu'anmu da goyon bayanmu da sadaukar da wani ma jin daɗinmu. Tunda yau in ya ga dama, bayan juyin mulki da ya yi, sati ɗaya, kwana ɗaya na iya shirya da wa'annan Turawa na yamma da 'yan koransu, tunda yana iya ba su abin da suke so. Yana iya yin kamar yadda dan aka yi juyin mulki, wanda ya juyin mulkin ya tsara zaɓe ya ba wani, koko shi ya ce ya tsaya. Haka ne ake yi, amma ka ba su su abin da suke so da tunaninsu da duka abubuwan da suke so. Bai zaɓi wannan hanya ba, ya zaɓi hanya wadda idan Allah ya sa maka ci nasara bisa kanta, ƙasanmu za ta zamantowa ƙasa mai mutunci, kuma za mu bar ma baya cikakken ƙasa wadda take ɗauka kanta ta yi tahiya da ƙahon kanta. Duk irin alherin da ke da kwai cikin wasu ƙasashen duniya, idan maka jajirce maka yi haƙuri, mu ma wannan alheri zai samu mu. Kusan dai shi ne na fahimta bisa kan jawabin da shugaban ƙasa ya yi, tare da ƙara kiran dukkan 'yan ƙasanmu cewa mu ci gaba da haɗa kanmu, mu yi duk yadda za a yi kawai mu canza halayyarmu, tunda in ba canza halayyarmu muka yi ba, Allah ba zai canza mu ba. Kuma mu sani kan cewa komi yana da lokacin shi, kuma sai mun tai mataki-mataki domin mu kawo tare ƙarshen wannan ta'addanci da taimakon Allah, kuma mu gina ƙasa kamar yadda na ce mai cikakken inci tare ga baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.